Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken faifan bidiyon da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Za dai ku ji irin nasarar da jami'an suka samu gurin cafke wannan ɗaya daga cikin masu addabar al'umma da kuma ɗauke-ɗauke tare da jefa cikin al'umma a cikin tashin hankali. Sannan masu sauraro, idan kun gama kallon bidiyon, don Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan ɓata gari. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wani rahoto a can yankin ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Kebbi, inda a yau Talata wani bom ya tashi a wani asibiti da safiyar ranar Talata a wani asibiti na gwamnati, wanda ya jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali da kuma fargaba. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, da wannan shine farkon mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Wane ne shugaban ku?
Sule.
Eh, to, yi bayani mu ji.
Shi a kan shugaba.
To.
In san ana sata a nan a Fagar Sule.
To. Ka yi zama na a Fagar ko?
Wata na biyu da ƙanin uwata ya kawo ni nan in yi kiwo, akan dalilin haka nan mun ka samu erreur. Ni tafi ba da shekara nan ba.
To, a nan da kai zama, ina kake kwana?
Ya?
Ina kake kwana?
Can nike gidan wani marigashi na mance sunan shi nan nike.
Sata so nawa kai nan can a Fagar?
Ha?
Sata so nawa kai a Fagar? Sata. Kai bayani kan mu ji kaka da ruwa, eh.
Ba wata yi abin da za ka yi min. Allah da mutum duk wahalar da za a ba. Amma ina da tabbacin sata wagga Sule shi a gaba ga sata a Fagar.
To, kai nika ca so, sata so nawa kai na a Fagar da aka yi tare da kai? Ka ce Sule shine sila. To, so nawa ya sa ka kai? So nawa kai a Fagar, so nawa kai?
So nawa dai yana biɗata Ina kuciya muna samun erreur.
ya baka. So nawa kai?
Na farko ga shanu. Ya ba da target ɗin sun ce mai bai iya ba.
To.
Shi ne wani.
To.
Ya tahi, ya ba target ɗin awaki.
To.
Sun kai 20 ko sun ma kai 30 za a ci.
To.
Ya ce ma bai iya ba.
To.
Ce min ni ba namiji na ba, nake na ɗauka. Mun ka samu erreur. Kana ji?
To.
Sa'an nan ya tahi ya kira wancan abokin shi wanda ka zakkuwa. Ya zaka ba shi awaki.
Me ya sunan shi?
Hamma shi kace ne.
To, ya ba shi bisa.
Ya ba shi bisa.
To.
Oh, bai an ka take shi na hiddo muku wannan.
To, mu je gaba. To.
Ba ga hakan ga, ya ban target ɗin jakkan da hidda nan. Yace ina san wani, ya ce ma ban san da ko ina ba.
To.
Ce mai su da kai Wannan ba ai.
To.
Ce min kai wani nan na kake ba namiji kake ba. Mace ma ta hika. Ce dole mace ta yi ni saboda ban da idon da zai iya sanan ma inda za ka buro uban da za ka yi.
To.
Kana ji?
Ina jin ka.
Baya ga haka, yana nan ya bar mu'amala da ni kwata-kwata. Ya bar mu'amala da ni, ya bar mu'amala da ni, ya bar mu'amala da ni. Sai da mun ka ɗibi lokaci. Shekarar nan har yau ni zaka na inda Shehu.
To.
Aji. Ya ce min wani kai anin ba namiji na, inda namiji kake, da komai ayi da kai. Ya ce mai bai iya ba.
To.
Ban iya ba, su da ka sha min lahaya.
Mu abin da muke tambaya ka, sata wadda aka sa ka so nawa kai na a Fagar? Dan mu, wadda kai na kai ta, dan mu inda war harka take doka ce, da ma baka iso a garin mun kashe ka.
Amsa ba, Allah.
To, so nawa kai, kamar muna zano waccan da wadda baka yi ba.
Abin da ni sani shine zan faɗa maka.
To, faɗa, faɗa mu. Ha ka ga sata da kun kai ta jiya.
Na farko ya ce ma ga shanu.
To.
Ya ban target ɗin sun ce ma wani bai iya. Kana ji?
To.
Ka san da kenan na san da ciki ne na ko.
Saniya nawa?
Eh?
Saniya nawa?
Ya ban amsa su, amma ban zo bisa gare su ba. Wallahi ban taɓa zuwa bisa saman su ina gane su. Amma ya bani ordin ranar da za a rakwa a kore su, ya ce mai ban iya ba. Kana ji? Ya tumaye, ya bar waya, ya bar komai, ya bari min magana. Har an ka komo ga awaki. Kana ji? Ga awaki, ni ce mai wani ban iya ba. Sannan ya kira Hamma. Hamma ya ba su tsakoni waɗancan da zuwa garin ɗan ko hile na aka ce magari ko ya. Sai ya koro su.
Ikanka.
Ikanka. Sai ya koro su. Duhun magariba ya sako da suna inda suka shekace rani.
Suka sauka.
Ka ji ko? Nan ya riki wannan bayan magariba, ai sallar magariba ya riki wannan ya tayar su. Ya ce min to kaga maza.
Inda cikin gida na da namiji take ce mai na ɗauka. Kana ji?
Ina jin ka.
Ba ga haka nan sai ya kai ce wani in ka ɗaga ga koran min ga wasu kaya nake mai mina nake min shakkaina. Ce min nana a fagar. Ce mai ban iya ba. Ka ji ko?
Ina jin ka. Je ka da damu.
Sa'annan su iya abokan shi ban iya lisanta masu saboda su ne.
Lalle ka iya lisanta su, saboda yanzu lokaci kaɗan muke jira iko su zo. Kenan in ba su zauwa mu sai mu ɗauki raka a hannunmu. Eh.
Shi ya bani.
Shi ya baka. To yanzu kai tun bayanin ka na farko sata gace ta jiya, ba kai bayanin ta baya ba. Ba gace ta farko gare ka garin nan. Sata kana an ce a nan a fagar?
Wagga ta farkon ni bibi shi, ni bi shi.
Ta farko da aka kama kama ana kenan. To.
Kana ji?
Aha.
Waɗanda duk da ka ji na ambata ma abin da na san da suna, amma ba abin da na aikata ba. Waɗanda ya gaji da lallashi na na.
Ta jiya da aka yi, a ina kuka tarbe bisa? Ina?
Ta jiya?
Eh.
Ta jiya da ya kire ni bakin koyon shi inda yake zama yake cin rani. Gona da shi ke noma shi da shi. Ta na yayi mun kutunke inda suke.
Da wani waje kuka tarbe ta?
Kana ji?
Eh.
In kai ka. Yake mai amma akwai yara, in mun yo kusa gare su yara za su kusa. Saboda wani haƙin kai yara zai a gaya. Nake mai to ya za a yi ba ka ba mu abu kuma ka ce, yake mai kai dai tafi kawai banda nisa gare su.
Suya.
Ka ji ko?
Aha.
Mun ka kai, yake mai towa ne kana ina, yake mai.
Kamar yadda kuka saurara kenan, shin masu sauraro, wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansa sakamakon irin abubuwan da suka jima suna aikata ma al'umma? Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da kuma irin hukunce-hukuncen da kuke ganin ya dace a ɗauka akan wannan ɓata gari. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, wato yankin jihar Kebbi. Hankula sun yi gagarumin matuƙar tashi a jihar Kebbi. Hankula sun tashi a can yankin jihar Kebbi a wani asibiti jim kaɗan dai. Hankula sun tashi bayan wani abin fashewa ya tashi a asibitin gwamnati na jihar Kebbi. Fashewar ta auku ne a ranar Talata, 30 ga watan Disamban shekara ta 2025 a asibitin gwamnati na Bagudo da ke a nan a jihar, wato a asibitin gwamnati na Bagudo da ke nan a jihar Kebbi. Sai da gidan jaridar Punch, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV ta samu rahoton, ta ce rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da aukuwar wannan mummunan lamari. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewa ba a samu asarar rai ko jikkata ba sakamakon fashewar da ta auku. Rahoton sun nuna cewa fashewar ta auku ne da sassafe a ranar Talata, lamarin da ya haddasa firgici da tashin hankali a tsakanin mazauna yankin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Bashir Usman, ya tabbatar da lamarin, inda ya ce jami'an tsaro sun ɗauki mataki cikin gaggawa tare da killace yankin domin kaucewa barazana ta gaba. Ya bayyana cewa tawagar haɗin gwiwa ta tsaro da ta ƙunshi 'yan sanda, sojoji da 'yan sa-kai sun kewaye yankin nan take, yayin da aka tura ƙwararrun jami'an EOD CBRN masu kula da abubuwan fashewa da sinadarai masu haɗari domin bincikar wurin da kyau. Mun tabbatar da cewa babu wanda ya rasa ransa, duk da cewa wani gini a cikin mazaunin ma'aikata ya lalace, amma mazaunansa sun riga sun fice cikin tsaro. A cewar sa, kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin ƙara tura jami'an tsaro na musamman zuwa yankin domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwantar da hankulan al'umma. Rundunar 'yan sanda ta buƙaci al'umma da su kwantar da hankulansu tare da kaucewa kusantar yankin asibitin a halin yanzu domin ba jami'an tsaro damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata yayin da ake ci gaba da bincike. Wanda wannan al'amari dai yana ci gaba ne da ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali, musamman ma yadda a cikin 'yan kwanakin nan ake ci gaba da samun abubuwan suna yawan faffashewa, duk da irin harin da Amurka ta kai wa Najeriya, wanda tun daga harin ne abubuwa makamantansu suke ta ƙara afkuwa cikin ƙasar ta Najeriya. Haka kuma zalika daidai a cikin jihar Kebbin, inda aka ƙara shiga cikin wani jimami bayan da wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari kan al'ummar ƙauyen Gebe da ke ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi. Mummunan harin na 'yan bindigan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, yayin da wasu da yawa suka jikkata. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV ta samu rahoton, ta kawo rahoto cewa 'yan bindigan sun kai hari ne a ranar Litinin 29 ga watan Disamban shekara ta 2025, wato jiya kenan. Mutanen da suka tsira da rayuka sun riga tserewa cikin firgici zuwa ƙauyuka da ke makwabtaka da su da dazuzzuka da ke kusa da yankin domin tseratar da rayuwarsu. Majiyoyi sun ce maharan sun afka al'ummar ƙauyen ne ba tare da wani gargaɗi ba, suna harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa, abin da ya haddasa tsoro da rikice-rikice a tsakanin jama'a. An bayyana harin a matsayin mafi muni da yankin ya fuskanta cikin shekaru masu yawa, inda hakan ya tilasta wa mazauna ƙauyen harin barin gidajensu domin neman mafaka, kamar yadda tashar Channel TV ta ɗauko labarin. Har yanzu ba a tantance adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata ba, kasancewar jama'a sun watse zuwa ɓangarori daban-daban yayin harin, lamarin da ya sa ya yi wahala a gano girman ɓarnar da 'yan bindigan suka yi nan take, sakamakon yadda al'umman suka riga da suka tarwatse saboda gudu da kuma tsoron 'yan bindigan game da tsoron cetar da rayuwarsu, wanda har kawo lokacin kammala haɗa muku wannan rahoton ba a tantance adadin mutanen da suka mutu da kuma mutanen da suka jikkata ba. Ya bayyana cewa 'yan sanda na ci gaba da tantance halin da ake ciki domin gano adadin waɗanda suka mutu da kuma irin raunukan da aka samu, yana mai cewa za a fitar da cikakkiyar sanarwa daga baya.